Idan yan uwa ba za su manta ba, a karatun na jiya mun zo wata gaba wacce take magana akan mawdu'in ilimin sarf, kuma muka tattauna akan cewa shi ilimin sarfu gabaki ɗayan shi yana dubi ne zuwa ga sunaye wa'inda suke mu'rabai, sannan a ɗayan ɓangaren kuma yana dubi zuwa ga af'al wa'inda suke mutasarrifai. Sai muka ajiye wata ƙa'ida cewa idan ɗalibi yana so ya fahimci ilimin sarfu da kyau, babu shakka yana buƙatan ya koma baya kenan, ya san huruf asasiya, al-huruful mabani kenan, ya fahimce su da kyau, sai kuma ya ciri zuwa ga yanda ake tarkibin kalma daga wannan huruf ɗin. To a wannan gaban ne zai iya fahimtar kalmomi tare da mayyazi waɗanda suke al-asma al-mu'raba wal asma'ul mabniya. Idan ya je a gaba na biyu na kalma, al-af'alul mutasarrifa wal af'alul jamida. Sannan idan ya je gaban ƙarshe, al-huruf, wanda dukkanin su mabniyai ne. Wanda a ƙasan wannan ka'ida take tattara mana cewa sarfu gaba ɗaya yana duba abubuwa guda biyu ne, al-asma'ul mu'raba wal af'alul mutasarrifa. Sai aka ce to wannan yana nuni akan cewa shi sarfu baya shiga cikin al-asma'ul ghairul mutamakkina, ko ce al-asma'ul mabniya, kuma baya shiga cikin al-af'alul jamida, to kuma baya shiga cikin huruf. To da wannan kaman ya ƙara tabbatar mana da cewa akwai buƙatar komawa bayan, domin shi ilimin sarfa gabaki ɗaya za mu ce ilimi ne ya bahasu an hurufil kalma, ilimi ne wanda yake bincike akan harufan kalma, ta yanda zai duba abin da yake asali a ciki da abin da yake ƙari a ciki, da abin da yake an yi ragi ne ko kuma an kawo shi cikakken shi. Kenan idan haka ne, harufan suwaye harufa? Menene ake cewa harafin tukunna? Wani harafi kuma ake magana?